Hina yumsi, idan gari ya waye da asuba sai kai wannan zikiri, ko yamma ta yi kafin rana ta ɓuya sai kai wannan zikiri. Sai manzon Allah ya ce idan ka yi shi mi'ata marra, sau 100, lam ya'ati ahadun yawmal qiyamati, idan aka tashi a filin kiyama babu wanda zai zo da lada bi afdala mimma ja'a bihi, ladan da ya fi naka. Mu fahimci wannan da kyau. Manzon Allah ya ce ka yi da safe, ya ce ka yi da yamma. Idan har ka iya yin guda 100, to a lahira babu mai tashi da ladan da ya kai naka. Da sai manzon Allah ya ce illa ahadun qala misla ma qala, sai fa wanda ya faɗi irin abin da shi ma ya faɗa. Kaga shi ma ya faɗi 100 kenan. To sai annabi ya ce auza da alaihi, ko kuma ya yi ƙari. To magana ta ƙari, saboda haka zikirin ya zama al-mutlaq. Sai manzon Allah ya ce abin da ake so ka yi din subhanallahi wa bihamdihi, shikenan, da safe da kuma yamma. Idan ka yi 100, a lahira ba mai tashi da lada kamar ka. Manzon Allah ya ce sai dai wanda ya yi kamar daidai da naka ko ya yi fiye da naka. To tunda annabi ya ce ko ya yi fiye da naka, ashe subhanallahi wa bihamdihi ba yi da adadi, amma ya samu lokaci. Ya samu lokaci yaushe? Safe da yamma. Ba shi da adadi, amma ya samu lokaci. Saboda haka zikiri ne al-muqayyad ta sashin lokaci, amma ta sashin adadi al-mutlaq ne. Don haka in ka zauna da safe, kar ma ka damu kanka wai sai ka riƙe carbi. A ka yi ta yi kawai, kai kanka ma baka san me ka faɗa ba. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Wannan shine, ba ma sai ka ƙirga ba. Saboda haka kai ta yi. Akwai lokacin da muke Arfa, sai na ga wanda carbi, na ce kai ko wannan carbi me zai maka? Yanzu kai guda 99 kake roƙo? Ai ni ban da adadi. Saboda haka ai ta zikiri, saboda zikirin Arfa ya fi kowanne falala, kuma kamata ya a ce ka yi ta yinsa ba adadi, domin ana Arfa da yamma ne. Kaga Arfa tun da ana yin ta da yamma, ta fada cikin lokuta masu albarka guda biyu na zikirin Allah. Kuma gashi annabi ya ce idan ka ce subhanallahi subhanallahi wa bihamdihi sau 100 da safe ko da yamma, babu mai samun lada kamar ka a kiyama sai wanda ya faɗi fiye da kai. Ashe kaga kenan ba shi da adadi, kamata ya yi ka yi ta yi. To wannan kenan yana Sahihu Muslim, babu fadlit tahlili wa tasbihi wa du'a, shine hadisi na 2692. Akwai riwayar tana Sahihu Targhib, hadisin 653. To kuma akwai wata riwaya ta Abu Huraira har yanzu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala hina yusbihu, wanda ya faɗi wannan zikiri da safe, wa idza amsa kadhalika, haka ma da yamma, da safe ka faɗa mi'ata marra sau 100, da yamma ka faɗa sau 100, lam yuwafi ahadun min.